Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Soyayya, mallakar Ammin Kairat. Bayan kowa ya shiga ɗakinsa, ya faɗa toilet ya yi wanka. Suka fito lokaci guda. Kowa ya shirya cikin lallausan night sleeve ɗinsu da suka kasance cotton kuma white. Sai kamshi performance suke yi. Ta yi zaune a bakin bed ɗin tana shawara a zuciyarta. Da tashi ta isko shi room ɗin shi, koko ta saurara ta ga ko shi zai biyo ta. Bata gama tunanin zuciyarta ba sai gashi ya shigo. Sai baza kamshi yake. Kayan baccin su kala ɗaya da ita. Kusa da ita ya zo ya zauna. Kafaɗinsu na gugan da juna, yana wasa da kafafun shi kamar yadda ya ga tana wasa da nata. Ba tare da ya ce mata komi ba. Sun jima a haka kafin can ta ji sautin muryar shi. Babu zato babu tsammani yana faɗin, "Ganin abin nan naki wallahi har yanzu kamar a dream ɗina." Na numfasa ni ce mishi, "Sweet wife, aure na da ke." Na yi murmushi na ce, "To ba mafarki bane, really ne. Tsaya ma ka ga zahiri." Na ɗora kaina a saman shoulder ɗin shi. Shi kuma ya so mu shafa sumar kanta yana faɗin, "It's really." Ta yi dariya, suka faɗa kan bed, suka yi addu'a suka kwanta. Baccinsu saboda gajiya. Dandanan bacci ya yi awon gaba da su. Ba sai suka farka ba sai asuba. Suka yi sallah suka sake komawa. Can cikin tsakiyar baccinsu suka ji ana musu knocking. Aslam ya tashi da ƙyar ya je ya buɗe gidan tare da tambayar waye. Ashe Ammi ce ta aiko musu da abin breakfast. Ya ansa ya juya da sauri zuwa cikin gidan. Bayan ya je ya ajiye basket ɗin abincin, ya nufa sama da gudu zuwa bedroom. Tana kwance yadda ya barta, da alama kuma tana jin daɗin baccin, amma dole zai tada ta saboda abin da ke cin zuciyar shi a yanzu sai ya sanar da ita, don kuwa ya san sai ta fi shi farin ciki. Ya haye kan gadon yana shafo ta. A hankali ta fara buɗe idanunta a kan shi tana mai sakar mishi murmushi. Shi ma shi ya sakar mata yana faɗin, "Wake up." Cikin muryarta mai alamar baccin bai sake ta ba ta ce, "Sweet wife, please ka ƙyale ni, bacci nake ji, please just bani 30 minutes." A ya haɗa hannayen shi waje guda ya ce, "Please ni ma bani 5 minutes, wani surprise ne zan nuna miki." Ya tada ta zaune tare da sauko ta daga kan bed ɗin. Ƙarshe da ya ga ba shirin tafiyar za ta yi ba, ya sunkuce ta, bai ajiye ta ko ina ba sai a bakin gate. Ita ko gabanta sai da ya faɗi. A ranta tana faɗin, "Wannan wani irin surprise ne? Ba dai korata zai yi ba?" Ya katse mata maganar zuci da take ta hanyar kama hannunta suka fita waje. Nan ta samu kanta a bakin teku. Wato gidansu yana kallon teku. Tsari na wajen yayi matuƙar kyau da tsari. Ga tarin mutane can cikin kwale-kwale suna hangowa, haɗi da masinja masu kamun kifi. Farin cikin Asra baya misaltuwa, domin kuwa gida a bakin teku shine mafarkinta kuma abin da take so. Allah sarki, sai ta tuno da Ashfa. A tare suka tsara yadda gidansu zai kasance a bakin teku. Ganin ta tafi duniyar tunani ya sa shi jawo ta yi hugging ɗinta tare da faɗin, "Ki farin ciki." Ta gefe hawaye suka gangaro mata ba tare da sanin ta ba ta ce, "I am very happy." Ya sambace ta suka yo cikin gida suka ƙara duba gidan. Ya haɗu iya haɗuwa. Lalle Ami ta faranta mishi, ta yi musu abin da bai taɓa tunani ba. Kai tsaye kan dining suka nufa don taɓa breakfast. Kaɗan suka nufi bedroom ɗinsu. Kowa ya nufi toilet don yin wanka. A lokaci ɗaya suka fito, kowa ya sha shirinsa na musamman, sun yi kyau abinsu. Bayan sun isko falo, ya dubi agogon hannun shi ya kalle ta ya ce, "Wife, ke yi kyau." Ta ce, "Kai ma ka yi kyau, sweet wife. Thank you so much, wife, I really appreciate. Zan fita na je na dawo wajen abar ƙaunata, zan je na missing ɗinta. An kuma na je yaushe ne tafiyar 'yan Najeriya don 'yan comment section ya kamata a maida su ƙasar su. Ai sun yi ƙoƙari, ina godiya a gare su matuƙa." Ta riƙo shi har bakin gate, gateman ya buɗe mishi gate ya fita da motar shi suna ɗaga mu juna hannu. Bayan ya tafi ta dawo ta ci gaba da zagaye gidan tana ƙara duba shi tana jin daɗi. Komi na more rayuwa akwai shi a cikin wannan gida, kama daga wajen shaƙatawa irin su swimming pool har da lilo guda biyu wanda za su hau ita da mijinta da dai sauransu. Abar ƙauna na ganin shi ya shigo ta tashi ta tare shi kamar wanda ya shekara bata gan shi ba. "Yaro na, ka tashi lafiya? Ina yarinya ta? Me ya fito da kai yanzu?" Duk ta jero mishi tambayoyi. Shi kuwa sai mata yi, "I miss you, abar ƙaunata." Ta sake hugging ɗin shi ta ce, "I miss you too, my yaro na." Dan ya shiga yi mata godiya da irin ɗawainiya da ta yi da shi. Ta ce, "Babu komai, idan ban yi maka ba wa zan yi ma? Kai kaɗai gare ni a A duniya nan. Zan iya ƙarar da duk abin da na mallaka saboda kai, yaron kirki. Kamar yadda ya ce, ya je ya samu Salim suka yi magana akan yaushe za su tafi. Salim ya ce jibi, saboda akwai ayyukan da yake jiran shi, shi ma a Najeriya. Nan Asalam ya ɗama kaka 19 ta arziki, har da 'yan comment section kowa sai da ya yi mishi gagarumin kyauta. Kamar yadda aka kawo su haka aka mai da su Najeriya. Bayan sati ɗaya da auren su, Asalam ya fara zuwa kamfani. A nan ne ya ga rayuwa, ya kuma ga yadda ake wahala wajen neman halak. Lalle ya yi jinjina ga mahaifin shi da kuma ƙara dagewa wajen yi mishi addu'a, don kuwa ba ƙaramar wahala da gwagwarmaya ya yi ba wajen gina wannan kamfani da kuma tara musu wannan tarin dukiya. A rana guda kaɗai sai da ya 'yan rama kuma kanshi ya ɗau caji. An yi sauye-sauye da dama, kuma an canza sabbin ma'aikata na zamani tare da dakatar da tsofaffin ma'aikata da kuma ba su allowance duk month. Kuma duk wannan abun ya faru ne tare da taimakon abokan mahaifin shi. A cikin sati ɗaya ya fara sanin makamar aiki tare da gogewa a kai, kuma Allah ya dafa mishi ya saka kasuwancin shi albarka yana ta haɓaka. Ya lallaɓa abar ƙauna ta dawo gidansu. Wannan part ɗin da babu kowa, dawowarsa ba ƙaramin jin daɗin ta suka yi ba. Ta ci gaba da ba su kulawa da riritawa, kullum kamar wasu ƙananan yara haka suke a wajenta. Soyayyar su kuma sai ƙara haɓaka take, abin so da birgewa ga duk wanda ya gansu. A cikin ikon Allah har sun shafe wata 3 da aure, kuma a wannan lokaci ne Sirina matar Uncle ta samu ciki. Papa yana yawan kiran Asra video calls sometimes. Duk lokacin da zai kira suna tare da abar ƙauna da Aslam a tare ake video call ɗin. Papa yana jin daɗi sosai da yadda 'yar shi ta samu miji na gari da uwa ta gari, kuma hankalin shi ya kwanta, ba shi da wata fargaba sai fatan alkhairi a gare su. Tsakanin Fafa da abar ƙauna ta ɓangaren su guda akwai zumunci mai ƙarfi a tsakanin su da fahimtar juna. Sweet pie, please, dan Allah ka ƙyale na hakan, tun ɗazu kana ta abu guda, ko gajiya ba ka yi? Yes, aikin ɗin ce bana gajiya da ke. Kin kuwa san irin jin daɗi da abin da nake ji game da ke? Ta karkaɗa mishi kai, idon ta ya ciko da ƙwalla, don kuwa ta gaji ba ta iyawa da masifar shi. Kullum a yi ta murzarka babu ɗagi, buƙatar ta kawai ya rabu da ita, amma ta ga hakan kamar ba mai yiwuwa ba ne, dan sai wani canza salo yake. Tun ina jin daɗi har na fara ƙosawa. Ganin ta yi mishi zuru, shi ke kiɗan shi, shi ke kuma rawar shi, yasa ya dakatar da abin da yake, ya zuba mata ido yana kallon ta. A cikin sanyayyen murya ya ce, "Honey, kin fara gajiya ne da ni? Ina matsa miki ko na ƙyale ki? 3 months kenan da auren mu, ya ci a ce kin saba da yanayina, amma babu komai, bari na tashi, ki yi haƙuri." Ta rufe idonta, wasu hawaye na gajiya suka zubo mata. Ta sake maƙale shi yayin da yake shirin tashi ya barta. A zuciyarta tana faɗin, bai kamata na kasa ba, ya zama dole na saba na zama jaruma a wajen mijina kuma abin alfahari na. Jin da yayi na yi mishi wata irin runguma ya saka shi ajiyar zuciya. A cikin sanyin rai na ce mishi, "Double sorry." Ido na a rufe ni ma na canza salon tafiyar tamu tare da jawo jarumtata da wata kalar salon soyayya da romantic da ban san na iya su ba. Na ci gaba da yi mishi har ya samu cikakkiyar nutsuwa, ya soma saka min albarka, wanda duk sanda muka kasance a haka zai mun godiya da kalamai masu daɗi wanda suke faranta raina da ƙara min ƙwarin gwiwa da kuma soyayyar mijina. In ji kamar na fi kowa sa'ar miji a duniyar nan, don kuwa ba kowane namiji ba ne ke yi wa matarsa godiya a irin wannan lokaci, kuma yin hakan yana da matuƙar muhimmanci da ƙara soyayya da shaƙuwa. Ga kaɗan daga cikin kalaman da yake yawan faɗa min duk kullum tun farkon aurenmu har zuwa yanzu, kuma ina fatan hakan ya ɗore har ƙarshen rayuwarmu, domin kuwa ina matuƙar jin daɗin hakan a raina sosai. Thank you, honey. God bless you. Na ji daɗin ki fiye da jiya. Kin kai ni wata duniyar ta daban. Ke ta daban ce a daɗi. Kin jiƙa ni da ruwa har ƙirjina. Allah ya bar mu tare. Ba zan iya jimirin rasa ki ba. Allah ya yi wa ungozomar ki albarka. Shi yasa bana ƙoshi da ke. Kina da tsafta. Da fatan ban ji miki ciwo ba. Waɗannan kalmomi ba na godiya kaɗai ne ba, suna ƙara ƙauna da soyayya a tsakanin ma'aurata. Kada ka gama saduwa da matarka ba tare da ka furta mata wannan kalma da zai sa ta ji ta yi dacen miji ba. Akwai kalmomi da damar gaske da za ka iya amfani da su maimakon kawai ka tashi. Wannan kalmomi tamkar cewa kake ka gode da mutumin da zai maka kyauta. Yadda mai kyauta ba zai ji daɗin rashin masa godiya ba, haka ita ma mace ba za ta ji daɗi idan mijinta ya kasa furta mata kalmar godiya bayan saduwa da ita ba. Haka ku matan, idan mazan ba sa iya furta muku, to ku ku riƙa musu da makamancin haka, zai sa wata rana su ma su faɗa muku. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya a cikin zaman auren mu. Waɗanda ba su da aure, Allah ka aurar da su darajar Annabi da Alƙur'ani, amin ya rabbi. Bayan sun huta suka shiga wanka a tare, shi da kanshi ya yi mata, ita ma ta yi mishi. Da suka gama kowa yi wankan tsarki suka fito. Bayan sun tsare jikinsu, ya shafa mata ingantaccen mayukan shafarta masu.
Kamshi. Shi da kanshi ya mata light makeup domin ya fi birge shi. Ya ciro mata kayan da za ta saka, riga da wando masu kyau, green color, abin gwanin ban sha'awa. Bayan ya gama shirya ta, ita ma ta zaunar da shi, ta shirya shi, ta gyara mishi kanshi, ta ciro mishi kayan da zai saka. Kasancewar safiya ce, wajen 10 na safe, shirin zuwa kamfani yake yi. Yayi kyau sosai a cikin shirin nashi. Ta zura mishi ido ta ce, "Kullum sai ƙara kyau kake, sweet pie." Ya lakuci hancin ta ya ce, "Ai ban kai ki ba, honey." Ya ja ta gaban mirror ya ce, "Duba ki ga inda kika ƙara cika da kyau." Suna kallon juna a madubi suna murmushi. Ƙarar wayarsa ce ta dakatar da su, suka fito falo. Nan suka tarar da Abar Ƙauna a zaune tana kallon Sunna TV. Suna ganin ta suka nufe ta, suka rungume ta suna faɗin, "Good morning, Abar Ƙauna." Ta rungume su cike da so da ƙauna ta ce, "Morning too, yaran kirki, fatan kun tashi lafiya." Nan suka nufi kan dining suka yi breakfast. Suka raka Aslam har bakin gate, ya shiga mota ya fita, suna ɗaga mishi hannu da fatan alkhairi. Alhamdulillah, haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana a cikin nasara da ɗaukaka, yayin da gefe guda kuma soyayyar Papa da Ammi ta ƙara bunƙasa. Tun suna ɓoyewa yaransu har abin ya fito fili suka fuskanta, kuma hakan ya faranta ran Aslam da Asra. Sun yi matuƙar murna da farin cikin. Ƙarshe aka tsaida ranar biki wanda ya daidai da lokacin Sirina matar Uncle za ta haihu. Bayan shafe watanni 7 matar Uncle ta haifi yaranta 'yan biyu, duk maza. Ranar suna yara suka ci suna Alhassan da Alhussein. A kuma ranar aka ɗaura auren Papa da Ammi. Muna babu kama hannun yaro, sai fatan alkhairi a gare su. Abar Ƙauna, ya kamata ki duba min honey, kwana 2 ba ta cin abinci, kuma da na je gare ta sai ta ce wai ina mata wari, abin ya fara damuna. Abar Ƙauna ta yi murmushi ta ce, "Kar ka damu, sai dai mu yi mata scanning mu ga cikin nata zai kai wata nawa, dan ciki ne da ita, kuma yawan mata masu ciki suna samun irin waɗannan matsalolin, amma za ta daina da zarar cikin ya ƙara girma." Aiko da sauri ya rungume Abar Ƙauna yana murna da faɗin, "Abar Ƙauna, ni ma na kusa zama abi kenan." Ta ce, "Insha Allahu, yaron kirki, ka kusan ƙara girma da cikarka babban mutum." Tun daga wannan rana da Asalam ya san cewa Asra na da ciki, ya ƙara kula da ita da ririta ta fiye da koyaushe. Ita kanta Ammi da Papa da Uncle ba a bar su a baya ba wajen kula da Asra. Bayan tsawon wasu watanni Asra ta haifi ‘yarta kyakkyawa, masha Allah. Muna a wannan family abin ba a magana. Gata dai na gidan duniya Asra ta gan shi. Ranar suna yarinya ta ci suna Habiba, sunan mahaifiyar Asra, suna ce mata Munaya. An yi gagarumin hidima a wannan suna, abin ba a cewa komai, don kuwa kowa ya nuna bajintarsa. Bayan sun yi 40, wanda ya daidai da lokacin aikin haji, don haka suka tarkata Ammi, Papa, Asra da Munaya zuwa Saudiya domin yin aikin haji. Sun yi ibada sosai da nuna godiyarsu ga Allah. Bayan sun dawo, haka rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin nasara da ɗaukaka. Ammi da Papa su ma suna zaune lafiya cikin mutunta juna, duk da Papa ya so Ammi ta koma Mexico gidan shi, amma ta nuna mishi ba ta iya tafiya wani gun ta bar Aslam, don haka Papa bai matsa mata ba, ya haƙura. Time to time yana zuwa California. To alhamdulillah, mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken 'Yar Soyayya wanda Amman Kairat ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ya haɗa mu da su. Kurakuran da ke cikin Allah ya yafe mana. Fatan alkhairi ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. A madadin jagoran shirin Zainab Abdurrahman Mai Agogo, sai wanda ya taimaka littafin ya iso gare ku, Mujtaba Abdurrahman, Khadijatu Bashir da bai nake cewa ku kasance da mu domin jin mu ɗauke da wani ƙayataccen littafin.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.